أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. ‘Yan uwa waɗanda suke tambaya akan maganin basir mai tsiro ko fitar baya, to ga wata fa'ida fi sabilillahi, a yi ƙoƙari a jarabta ta. Dukkan wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarabta da matsala ta basir mai tsiro ko wanda ya fitar baya ko ya zazzago da dubura, duk tsawon lokacin da aka ɗauka ana tare da shi da dukkan wani nau'in magani da aka gwada Allah bai sa an samu dacewa ba, to kar a yi ƙasa a gwiwa. Yauwa, in dai mutum Allah ya jarabce shi da larura, to neman maganinta ma ibada ne. Saboda haka kar mutum ya yanke ƙauna daga rahamar Allah. A yi ƙoƙari a riƙa neman magani har Allah ya kawo ƙarshen larura. Saboda haka wanda yake fama da matsala ta basir mai tsiro ko mai fitar baya, ya yi ƙoƙari ya haɗa wannan fa'ida ya yi amfani da ita. Abin da ake buƙata shi ne za a samo aloe vera kamar yadda ake gani ga hotonsa, wannan shi ne aloe vera. Idan aka samo shi, za a ɓare ainihin wannan ɓawo da yake samansa, iya gel ɗin, iya farin da yake tsakiya, da shi za a yi amfani kamar yadda kuke gani a hoto yadda aka yanka waɗannan. To za a samu kamar yanka ɗaya, yawwa, kamar yanka ɗaya. Bayan an ɓare ɓawon, sai a samu ruwa ƙaramin kofi, sai a haɗa da wannan aloe vera, a yanka shi ƙanana, a zuba a blender a markaɗe. Bayan an markaɗe, za a zuba a kofi. Sannan mai fama da wannan matsala ta basir zai sha wannan haɗi da safe kafin ya karya tsawon sati 2. Sannan ga tsiron da ya fito wa mutum ko duburan da ta zazzago, za a samu shi dai wannan aloe vera gel ɗin, za a mammotsa shi bayan an yanke ɓawon da yake sama, a mammotsa shi, in ya yi ruwa haka, to mutum zai riƙa dangwala da auduga ko da wani tsumma mai kyau, zai riƙa inserting, zai riƙa matsi da shi a daidai inda wannan tsiron yake ko fitar bayan lokacin da zai kwanta bacci. Shi ma wannan za a yi tsawon sati 2. Insha Allahu a tsakankanin sati 2n nan, idan mutum ya haɗa wannan yana amfani da shi, basir ɗin zai riƙa motsewa, zai fita kuma bi'iznillahi ta'ala. Allah ya ba mu dacewa, ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Sannan ‘yan uwa, kar a manta, idan ana amfana, ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, sannan ku danna ƙararrawa. Sannan ku tura wannan bayani zuwa ‘yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya, a gudu tare a tsira tare. Waɗanda suke da tambaya ko ƙarin bayani za su iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.